Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ga wurcaccen ɗan bindiga Bello Turji ya zargi ministan tsaro Bello Matawalle da ɗaukar nauyin ta'addanci.
Sako ne zan baku 'yan Najeriya, saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar maku wannan abun gwamnati ta so kuma ita ta ɗarme ta'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili? Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallen Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme ta'addanci gindi.
Honorable Tajuddin Abbas ya ce majalisar za ta gudanar da cikakken bincike kan ingancin mai da ababen hawa ke amfani da su a faɗin ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Ga wurcaccen ɗan bindiga Bello Turji ya zargi ministan tsaro Bello Matawalle da ɗaukar nauyin ta'addanci. Bello Turji musamman ya kira ga tsohon gwamnan jihar Zamfara da cewa shi ya ɗaurewa ta'addanci wanda yake karewa. Ɗan ta'addan ya bayyana hakan ne a wani faifai bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta wadda Miniko Junior ya wallafa a shafinsa na X. Turji ya ce yana da hujjoji da zai kare zargin da ya yi na cewa gwamnati tin da ta shuɗe ita ce ta ɗaurewa ta'addanci gindi a jihar. Ya ce mutane da dama da ke Bauchi, Kaduna ba za su iya sanin abin da ke faruwa na matsalolin jihar Zamfara ba. Gwamnati tana ɗorewa ta'addanci gindi. Akwai wasu mutane daga Zurmi da Shinkafi da Isa ba za su musanta wannan bidiyo ba. Ina mai tabbatarwa gwamnatin tarayya, idan bata sani ba, zan kira sunaye da hujjoji. Ina buƙatar da su bincike ayyukan waɗannan mutane. Na rantse da Allah gaskiya ne nake faɗi. Gwamnatin Zamfara ta shuɗe ƙarƙashin mulkin Bello Matawalle ta tattauna da 'yan bindiga, amma kuma ita ta kawo cikas kan lamarin, in ji Bello Turji. Turji ya kamata gwamnati ta fito ta faɗi gaskiya kan abin da yake faruwa domin a bar zargin wasu kan wannan matsalar.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo a wannan shekara ta 2024 cikin watan Julai. Mun fita go 18 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji, na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya da wanda da shugaba da talaka, duk ya kai kunnen kowa. Saƙo ne zan baku 'yan Najeriya, saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar maku wannan abun gwamnati ta so kuma ita ta ɗarme ta'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili? Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallen Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme ta'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane, duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi wanda a can kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba. To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya, ita in bata sani ba, akwai mutane zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma inga aka je aka yi magana da su a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗarme maƙarya gindi. An yi sulhu na farko da ita, to abinda asa sulhun ta ƙi zamnawa kowa ya sani, ni na sani, duk al'ummar da a jihar Zamfara, Shinkafi da Zurmi da Isa sun san da wannan matsalar. Akwai wani mutum ana ce mashi Marigayi Dudu, ni fatattake su don su hana Shinkafi ta zamna lahiya. Suna da bindiga sama da bindiga 200. Matawalle ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati. In ƙarya ne, suna gidan gwamnati har yanzu. In gobe in ƙan gaskiya ne, suna gidan gwamnati har yanzu. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya ba da makaman shi. A gaya muna wurin. To.
Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Honorable Tajuddin Abbas ya ce majalisar za ta gudanar da cikakken bincike kan ingancin mai da masu ababen hawa ke amfani da shi a ƙasar. Tajuddin ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin ziyara da ya jagoranci majalisar wakilai ƙasar zuwa matatan man fetur na Dangote da ke birnin Legas, kamar yadda gidan talabijin na Channel ta rawaito. Kakakin majalisar na wannan magana ne bayan wannan gwajin ingancin man diesel da aka yi a gabansu lokacin ziyarar tasu zuwa matatar. Tun da farko dai shugaban matatar Alhaji Aliko Dangote ya yi watsi da wani zargi da ke nuna cewa man da ake tacewa a matatar tasa bai kai inganci da ake buƙata ba. Domin tabbatar da ikirarin nasa, Dangote da tawagar ma'aikatansa sun gudanar da gwajin man diesel da aka sayo daga wasu gidajen mai da kuma wadda matatar ke tacewa a ɗakin gwajin inganci da matatar. Bayanai sun ce an siyo man ne a gaban jagororin majalisar, sannan aka ɗauka na matatar Dangoten a gabansu domin kawar da shakku. Dai mai mara inganci, masana na gargaɗin cewa amfani da shi kan iya lalata injin ababen hawa. Sakamakon binciken ya nuna cewa man Dangote ya fi inganci fiye da na sauran gidajen man biyu da ake shigo da shi ƙasar daga waje, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Dangote ya ce sakamakon gwajin alamu ne da ke nuna cewa man da ake shigar da shi ƙasar bashi da inganci da ake buƙata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.